Ɓangaren siyasa da 'yan siyasa, za ka ga 'yan siyasa sun zama wani gang, wata ƙungiya wanda babu abin da yake gabansu illa yadda za su samu kujerunsu na siyasa, ma waɗanda suke kai kuma yadda za su yi tazarci. Wannan shi ne a gabansu, amma ba 'yan adam ba, ba talakawa ba, ba al'umma ba, ba abin da ya dame su sai kawunansu. Sun mai da dukiyar ƙasa wani kaɓaki, sun maida ta wani kaɓaki wanda suke tattara a kansa, suna wawasu, suna ci kamar yadda namun daji suke cin abin farautarsu. Ba abin da ya dame su, mace-macen da ake ta yi da yunwa da talauci da rashin lafiya da yake kashe mutane, wannan duk baya gabansu. Ba abin da suka sa gaba sai wasa da hankulan talakawa da ya musu alkawarurruka na ƙarya da ruɗi. Bayan Allah, a cikin irin wannan yanayi da al'ummar mu da take rayuwa a ciki, ba mu da wani abin da za mu riƙe sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne abin riƙewa. Mu riƙe Allah alwahidul ahad, mu koma zuwa ga addinin Allah, mu nace wajen addu'a, mu nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana mafita daga cikin abubuwan kan daga abubuwan da suke damun mu, ya fitar da mu daga cikin wannan kunci. Addu'a ita ce makamin mumini, kuma makami mafi ƙarfi wanda babu wanda ya isa ya ƙwace wannan makamin daga hannun mumini.